Ma'aikatan lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun ce suna cikin mawuyacin hali a ƙoƙarinsu na shawo kan annobar corona da ke ci gaba da yaɗuwa a faɗin ƙasar. Yanzu haka dai asibitoci a ƙasar na fama da matsalar rashin na'urar taimakawa numfashi da akan sanya wa masu cutar corona a duk lokacin da aka buƙace ta. Shugaban tawagar da ke jagorantar yadda ƙasar ke shawo kan cutar ya ce yanzu haka cutar na sake yaɗuwa a zagaye na biyu, sannan halin da ake ciki ya yi matuƙar fin na baya muni. Wasu rahotanni sun nuna cewa waɗanda suka kamu da cutar a wannan lokaci sun fi shiga mummunan hali fiye da na baya. Ya ce yawan yankewar wutar lantarki a Kinshasa, babban birnin ƙasar, na kawo cikas ga samar da iskar oxygen, ma'ana asibitoci galibi suna da ƙarancin kayan aiki. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
Murna muka zo ta yaƙi, Maryama Umar ta gaske, kun mamu sannu sannu. Zakarar gasa kike ta BBC Hausa a shekarar 2000.